الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yan uwa musulmai, yau abinda hutubar mu take bayani akai su ne waɗannan kwana 10 na ƙarshe da ke cikin wannan wata azumi na Ramadan. Ba da jimawa ba mun kasance muna tarban wannan baƙo, wannan wata na azumi, har aka zo aka shiga cikin shi, musulmai na cikin murna da fara'a da jin daɗi cewa azumi ya kama. Aka zo aka yi 10 farko, aka tsallaka aka shiga 10 ta tsakiya. A yanzu ga mu muna cikin 10 ta ƙarshe, wadda ita ce daga gare ta an zo ƙarshen watan azumin Ramadan. Waɗannan 10n ƙarshe su ne mafi alkhairin kwanakin da ke cikin wannan wata na azumi. Da haka da sauran ragowa na mutum ya ƙara yawan ibada da yawan ƙoƙari da ƙoƙarin aikata ayyukan da zai sa Allah ya ‘yantar da mutum daga shiga wuta, Allah ya ma mutum gafara, ya buɗa mai ƙoyin shi na rahama da samun gidan aljanna. Yana daga cikin ababen da musulmai suke mayar da hankali a kai a cikin waɗannan kwanaki 10n ƙarshe, ƙoƙarin neman daren Lailatul Qadri. Daren Lailatul Qadri wani dare ne wanda yake mai falala, wanda a cikin shi Allah madaukakin sarki ya saukar da Alƙur'ani. Daren Lailatul Qadri dare ne mai falala wanda Allah ya siffanta shi a cikin Alƙur'ani cewa dare ne wanda yake mai albarka. Daren Lailatul Qadri yana daga cikin falalar shi, idan kai ibada ka samu dacewa da wannan daren, to za a rubuta ma kamar dai ka yi ibada ce a cikin shekara 83. Shi yasa Allah ya ce Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Da haka dare ne mai alkhairi wanda ya dace musulmi yayi ƙoƙari a wajen neman wannan daren. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa musulmai, ku yi yunkuri da ƙoƙarin neman wannan daren Lailatul Qadri a cikin 10n ƙarshe a kwanakin da suke mara, wato daren 21 ko 23 ko 25 ko 27 ko 29. Sannan daren Lailatul Qadri ba an takaitar da shi bane kadai akan daren 27. Dare ne wanda Allah yana caccanza shi. Ba mamaki wani lokaci a yi shi 21, wani lokaci a yi 23, wani lokaci 25, wani lokaci 27, wani lokaci da tara. Idan mutum ka je kai zaman ka, ka ce kai sai daren 27 kawai shi za ka yi Lailatul Qadri, to ba mamaki kahin haka daman daren ya riga ya huce, ko bayan haka ya zamanto daren zai zo. ‘Yan uwa musulmai, yana daga cikin ababen da mutum ya kamata ya yawaita waɗannan kwanaki 10 na ƙarshe, ka tayar da iyalinka su ma ga ibada. Tayar da iyali, Annabi ya kasance sallallahu alaihi wasallama yakan yi sallar dare a cikin waɗannan kwanakin 10n ƙarshe, kuma yana tayar da iyalin shi su ma su yi sallah. Sannan kuma wannan sallah ɗin Annabi yakan yi ta ne tare da musulmai a cikin jami'i, tare da musulmai a masallaci kenan. Kamar yadda ya dace mutum ya ƙara yawaita karatun Qur'ani a cikin waɗannan kwanaki 10n ƙarshe, yana daga cikin ibadodin da ake yi. Dan mu sani cewa waɗannan 10n ƙarshe ba wai sallar dare kaɗai ce abin da ya kamata mutum ya yi ba. Sallar dare tana daga cikin muhimman ababen da ake yi, kamar yadda yawan karatun Qur'ani yana daga cikin muhimman ababen da ake yi ko da a cikin daren. Sannan kuma yawaita addu'a, yawaita addu'a. Musamman Aisha radiyallahu anha ta tambayi Annabi take cewa, idan na gano ga daren Lailatul Qadri, ta ce, Annabi, me ya kamata in yi, in rinka yawan faɗa? Annabi ce ki rinka cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kamar yadda yana daga cikin ababen da ake yawaita a waɗannan 10n ƙarshe, yawaita sadaka, yawaita sadaka da taimakon mabukata. Yayin kwa musulmai, kowa ya sani al'umma ana cikin yanayi na tsanani da talauci, kamar yadda ana cikin yanayi na tsadar rayuwa, musamman a wannan wata na azumi na Ramadan. Duk wanda Allah ya sauwaƙa ma abinda za ka iya taimaka ma makwabcinka ko wani ɗan uwanka ko wani danginka ko wani mabukaci daga cikin talakawa, musamman marayu. Kowa daga cikinmu a yanzu nan, duk mai 'ya'ya, duk mai mata, kai ko wanda baya da kowa ma, yana ƙoƙarin zai yi kayan sallah, in yana da mata ya yi mata, in yana da 'ya'ya ya yi musu. Akwai marayi wanda ubanninsu lokacin suna da rai ba mamaki makwabtanmu ne, ko abokan kasuwancinmu ne, ko kuma abokan karatunmu ne, ko a ɗan uwanmu ne ma na jini. Amma za ga idan aka zo a irin waɗannan lokutayya, da yawa daga cikin musulmai kansu kawai suka sani, ‘ya'yansu kawai suka sani, ba ruwan mutum da makwabcin shi, ba ruwan shi da ɗan uwan shi da ya rasu, 'Ya'yan shi da iyalin shi yaya suke. Da haka wannan dama ce na ka yawaita taimako ga waɗannan mabukata, matuƙar kai ma kana so ka samu gidan aljanna, kana so ka samu taimako daga Allah madaukakin sarki. Kamar yadda yana daga cikin ababen da ake iya yawaita a cikin waɗannan kwanaki 10 na ƙarshe, yawaita zikirai, wato bayan addu'o'i yawaita zikirai, istighfari, roƙon gafarar Allah, yawaita subhanallahi, yawaita kabarbari da abin da ya kama da wannan. Wannan duk yana daga cikin ababen da ya kamata a ce musulmai sun mayar da hankali a kansu. Ko da ko mutum mai lalura ne, to za ka zaɓi ɗaya daga cikin ibadun da za ta dace da yanayin ka na lalura. Wanda baya da lahiya baya iya sallar dare, za ka iya ka yi karatun Ƙur'ani, ka yawaita zikiri, ka yawaita sadaka. Wannan duk yana daga cikin ayyukan alkhairi. Mace ce mai sali tana da lalura, tana da jini wanda yake na al'ada wanda zai hana ta ta yi sallah, to ba hana ta ba ta karanta abin da ta haddace na Alƙur'ani, ba hana ta ba ta yawaita zikiri, ba hana ta ba ta yawaita sadaka da sauran ayyukan alkhairi, dan dai mutum ya samu ya dace da waɗannan ayyuka na alkhairi da albarka da ranar da ake samu a cikin waɗannan kwanaki 10. Hada wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.